Brethren, we are grateful today because the giver of life has given us life again.
‘Yan uwa, muna godiya ga Allah a yau domin mai ba da rayuwa ya sake ba mu rayuwa yau.
Again, we are thankful to him because he has also given you life.
Muna gode masa domin shi ma ya ba ku rayuwa.
And that is why you can sit down to listen. We can be here to also pass the message.
Don haka kuke nan kuna zaune kuna ji, mu kuma daga nan muna aiko da saƙo.
He is a great God.
Wato shi Allah ne mai iko.
And so we must live all our lives giving thanks to him.
Don haka dole dukan zaman rayuwarmu mu bayar shi godiya.
So tonight, I want to say, Lord, the viewers and we ourselves together, we say thank you.
Da haka zan ce, ya Ubangiji, da masu kallo da mu da muke a bayyanawa, mun gode maka.
Shall we pray?
Mu yi addu'a.
Lord, we thank you because you are always with us. Thank you because tonight again you will prove yourself. Holy Spirit, take it over and let the name of the Lord be glorified.
Amen. Amen.
In Jesus' name we have prayed.
Amen.
Again tonight, we welcome you into the disciples class,
A yau kuma mun sake marabta ku, wato almajirin Kristi,
where the word of God encourage us as we journey on as disciples.
Inda magana Allah take bishe mu lokacin da muke tafiya a matsayin almajirai.
Where by revelation, the word of God open our eyes to see the purpose of God for our lives.
Inda wajen magana Allah, wato wahayinsa, take bayyana mana domin mu ga dalilin Allah.
Where by the word of God, our strength is being renewed every day.
Inda ƙarfinmu yake sabuntawa koyaushe.
It is my prayers that tonight,
Addu'a ta shine a yau,
the Lord again will reach you.
Allah da kansa zai same ku, zai albarkace ku,
He will bless you. He will empower you
zai ƙarfafa ku,
so that you continue to move in the power of the Lord.
inda za ku ci gaba a cikin ƙarfin Ubangiji, a cikin sunan Yesu.
In Jesus' name. Last week,
Satin da ya wuce,
we began a new topic
mun fara wani kan magana,
where the Lord addressed us on the need for us to embrace our calling.
inda Allah ya bayyana mana yadda za mu karɓi aikinmu.
And I told us after the introduction that I was having number of biblical examples of men that knew the purpose of their calling and worked on the purpose of their calling.
Ta wajen ba wato bayyanawa na gaya mana cewa za mu duba misali a cikin Littafi Mai Tsarki wanda suka karɓi kiransu kuma suka yi aiki.
Last week, we were only able to touch one of them,
Satin da ya wuce, mun iya kawai taɓa ɗaya daga cikinsu, wato shine Musa.
Moses. So out of five, we touched only one, left with four.
Wato cikin biyar daga ɗaya mun ɗau ɗaya, saura huɗu.
And in studying the Bible last week about Moses,
Kuma da nake wato karantar Musa a cikin Littafi Mai Tsarki satin da ya wuce,
there we realized that God called him for a purpose.
A nan muka gane cewa Allah ya kira shi domin wani dalili.
And we try to explain that you also, you are called for a purpose.
Muka bayyana cewa kuma fa an kira ku domin wani dalili.
I want to believe that between last week and now, you have realigned yourself to the purpose of your calling.
Na tabbata cewa daga sati da ya wuce zuwa nan kun fara haɗa kai da kiranku.
God will help us.
Allah ya taimake mu.
So today we want to look at another biblical example.
A yau muna so mu sake ganin wani misali daga cikin Nassi.
And today we are looking at David.
Yau muna so mu duba Dauda.
David.
Dauda.
David knew he was chosen by God
Allah da kanshi ya san, Dauda da kansa ya san cewa Allah ne ya zaɓe shi.
and that he was chosen by God to be king of Israel.
Zaɓaɓɓen Allah ne domin zama sarkin Isra'ila.
David lived his life
Dauda ya yi zaman rayuwarsa
with that purpose in mind.
a da wannan dalilin a cikin zuciyarsa.
If you look after everything that come his way,
Idan muka duba da abubuwan da ya zo cikin rayuwarsa,
you will see that from his beginning,
mun ga cewa daga farkonsa,
everything that surrounding David shows that he was going to be a great leader.
duk abubuwan da suka yi al'amuran rayuwarsa ya nuna cewa zai zama babban shugaba.
God prepared him for the work.
Allah ya wato shirya shi domin aikin nan.
God has been preparing you for the work.
Allah yana shirya ka domin aiki.
And in the time of your preparation,
A lokacin shirye-shiryenka,
it is possible you meet with lion on your way.
zai yiwu za ka iya haɗuwa da zaki a hanya.
You don't allow lion to tear you apart.
Kada ka bar zaki ya tsatsaga ka.
Because you are God's own instrument,
Saboda kai kayan aikin Ubangiji ne,
you must be deliberate about taking care of your life.
Dole a sane ka lura da rayuwarka kana sani.
You must be deliberate about running away from things that provoke God.
Dole cikin sanin ka guduwa daga cikin abubuwan da za su sa Allah fushi.
So that powers that bring down kings will not have power over you.
Saboda wato ƙarfin da yake sauko da sarakuna shi ba zai sauka da kai ba.
You must be deliberate about your health.
Dole ka yi niyyar lura da wato lafiyarka.
Many of us, we believe we are in the service of God and we are careless about our health.
Yawancinmu muna ganin cewa muna aikin Allah kuma muna yin wasa da lafiyarmu.
One truth we must know is this:
Abin gaskiya ya kamata mu sani,
that God will never run short of workmanship.
Allah ba zai rasa kayan aiki ba.
He will always have instruments at his disposal.
Zai samu kayan aiki wanda suke hannunsa.
So if he has chosen you as his instrument,
Idan ya zaɓe ka matsayin aikin kayan aikinsa,
you yielded yourself for the service,
kuma ka ba da kanka domin wannan aiki,
but on the other hand, you are careless about taking care of yourself.
Amma ta wata hanyar kuma kana yin hannu sake da lafiyanka.
If you ended your journey by your carelessness before the fulfilling of the call,
Idan ka ƙare rayuwanka kafin dalilin kiranka ya cika,
other instruments are available to take it up from where you drop.
Shauran kayan ayyuka suna za su iya karɓa daga gurin da ka tsaya.
May we not be replaced.
Kada mu zama wato an canza mu.
Therefore,
Don haka,
as God is preparing you and I as his own instrument,
lokacin da Allah yake shirya ka da ni a matsayin kayan aikin shi,
there are things we must be very, very careful about.
Akwai abubuwan da ya kamata dole mu yi lura da su.
We must beware of lion on our way.
Dole mu lura da zakin da yake hanyar mu.
It can destroy.
Zai iya lalatarwa.
There are wolves on the way.
Akwai mugayen abubuwa a hanya.
We must beware of them.
Dole mu san su.
If circumstance come that we have to face them,
Idan yanayin da ya kawo mu fuskance su,
we must face them with the wisdom of God
dole mu fuskance su tare da hikimar Allah, Tare da ƙarfin Allah.
and with the power of God. Know that there is Goliath on the way.
Mu sani cewa akwai Goliath a hanya.
And Goliath is not alone.
Goliath kuma ba shi kadai ba ne,
He's having his soldiers around him.
Yana da sojojinsa tare da shi.
The fact that he's a negative warrior does not mean that he doesn't have followers.
Da gaskiyan cewa ko da yake ba mai yaƙi ne na gaskiya ba, amma yana da mabiya.
He is having his own military battalion.
Yana tare da sojojinsa battalion.
So if you are facing him,
Idan kana fuskantar shi,
face him in the strength of the Lord.
Ka fuskance shi tare da ƙarfin Ubangiji.
And you are going to use his own very sword
Za ka yi amfani wato da kifiyarsa, Wato domin ka caki kansa,
to chop off his head. Because the Lord is with you.
Saboda Ubangiji na tare da kai.
Amen.
Amin.
Amen.
Amin.
So David lived
Dauda ya yi rayuwa,
his life with that purpose in mind.
Ya yi rayuwa ba tare da wani dalili a cikin rayuwarsa ba.
He trusted in the strength of God.
Ya gasganta ga ƙarfin Ubangiji.
He believed in God's guidance,
Ya gasganta ga kariyar Allah
even in the face of adversity.
A lokacin yaƙi.
And you realize, you remember that David went on to establish Jerusalem
A nan za mu gane cewa Dauda ya gina Urushalima
as the capital of Israel.
A matsayin wato babban birnin Isra'ila.
And he brought the Ark of the Covenant there.
Ya ɗauko akwatin alkawari zuwa gurin.
So he did a lot of work for the Lord.
Ya yi abubuwa da yawa ga Ubangiji.
There are so many assignments lined up for you.
Akwai wasu ayyuka da yawa a gare ka.
I pray for you tonight, you will fulfill it.
Na yi maka addu'a a yau, Za ka cika shi.
Now, it is not all assignment that God is having for us that is only within the four walls of the church.
A yanzu, Wato ba iya aikan da Allah ya ba mu kawai a cikin ikkilisiya suke ba.
God has positioned us in different places.
Allah yana saka ma matsayi gurare da yawa.
Now he put some of us in government.
Allah ya saka wasu mu a cikin gwamnati.
We are God's own face and ambassador in government.
Wato mu majagorantan Allah ne a cikin gwamnatin nan.
It is painful to the heart of God
Wato abin ciwo ne ga zuciyar Ubangiji
when after a state governor has ended his tenure,
bayan da gwamna ya gama a lokacinsa,
EFCC now will now begin to trail him, picking him to prison, a Christian governor.
Wato EFCC kuma sai ka ji an ce sun kama shi bayan ya gama aikinsa.
You have not represented God well in that office.
Wato baka bayyana Allah sosai ba a wannan ofishin.
You did not go to that office with the right purpose.
Baka je wannan ofishin tare da dalili na ƙwarai ba.
You went there and Mr. Self swallowed you.
Ka tafi gurin kuma wato san zuciyanka ya zo ya cinye ka.
Money and other things that were made available to you, you now see it as an opportunity to make them yours.
Kuɗaɗen da aka bayyana maka danka hannunka sai ka gansu kamar duka naka ne.
Souls of men that should have been helped by you, you make sure you sunk them into more suffering and pain.
‘Ya'yan mutanen da ya kamata ka taimake su sai ka sake zindima su cikin wahala.
I am telling you by the word of God
Ina gaya maka ta wajen maganar Allah
that you are not only going to suffer in the hands of EFCC,
ba cewa ba za ka sha wuya a hannun EFCC ba kawai,
you will suffer in the hands of God.
za ka sha wuya a hannun Ubangiji.
Because even God Himself will empower EFCC
Saboda Allah da kanshi zai ƙarfafa EFCC domin su ji maka,
to deal with you because you fail to represent Him well.
Saboda ka ƙi ka bayyana shi da kyau.
The Bible says, "Ye are the light of the world.
Littafi Mai Tsarki ce, ku ne hasken duniya,
City that is built on the hill
wato garin da aka kafa a kan tudu, wanda baya iya ɓoyuwa.
cannot be hid." The Lord placed you in that office so you can represent Him, so you can serve Him in that capacity.
Allah ya sa ka cikin wannan ofishi domin ka bayyana shi, domin ka bi bauta a cikin wannan matsayi.
You are in government to serve God
Kana cikin aikin gwamnati domin ka bauta wa Allah.
as governor, as president, as a local government chairman, as councillor, as a whatever you are.
A matsayin gwamna, a matsayin shugaban ƙasa, a matsayin chairman na local government, a matsayin kansila, A kuma duk matsayin da kake.
Serve God in that capacity.
Ka bauta wa Allah a wannan mataki.
Then many of us will get there.
Yawancin mu sai mu je wurin, sai mu fara guje-guje.
You begin to run up and down. How you will build houses in every state of the federation.
Ta yaya aka gina duk gidaje a cikin wato jihar?
As if you will sleep in all these houses on a night, one night.
Kamar za ka iya zuwa kai bacci a cikin su kowane rana.
I don't know how we allow this madness to enter into our brain.
Ban san ya aka yi muka bar wannan haukan ya shiga cikin kwakwalwarmu ba.
We do not think of satisfying God in the position He has placed us.
Ba ma tunanin gamsar Allah ga matsayin da ya bamu.
Many of us do not even remember that God placed us there.
Yawancin mu ba mu san cewa Allah ya samu a wannan matsayi ba.
We get there, we are doing our own.
Muka je gurin muna yin namu.
God will not hold you guiltless.
Allah ba zai ji kunya kanka ba.
He will hold you responsible.
Zai riƙe ka.
He will hold you responsible.
Zai riƙe ka.
He will punish you for what you have done.
Zai hukunta ka domin abin da ka yi.
Therefore, repentance is necessary
Ta haka, wato bayyana zunubanka yana da muhimmanci.
so you can live your purpose.
Wato domin yadda za ka zauna.
We are talking about David.
Muna magana kan Dauda.
Let us see something in 1 Samuel 16.
Mu duba wani abu a cikin Sama'ila ta ɗaya Sura 16.
1 Samuel 16 gave us the account
Sama'ila ta ɗaya Sura 16. Ya ba mu wato tarihi
when Samuel went to the house of Jesse
lokacin da Sama'ila ya tafi gidan Jesse
to anoint new king for Israel.
domin ya shafe sarki zuwa ga Isra'ila.
While I was reading this place, I got to some places that baffled me.
A lokacin da nake karanta wannan wuri, na je wani gurin da ya bani mamaki.
I want to rush and read some verses now.
Zan yi da sauri domin ya karanta a wasu ayoyi.
First Samuel 16.
Sama'ila ta ɗaya Sura 16.
Let me read from verse 7 down.
Bari in karanta daga aya 7 zuwa ƙasa.
But the Lord said unto Samuel, "Look not on his countenance,
Amma Ubangiji ya ce masa, kada ka kula da kyan tsarinsa,
on the height of his stature,
ko tsari domin ba shi ne ba,
because I have refused him."
saboda na ƙi shi.
God refused some.
Allah yana ƙin wasu.
God refused some.
Allah yana ƙin wasu.
There are people we put in offices that have been refused by God.
Akwai wasu mutanen da aka sa a cikin matsayi wanda Allah ya ƙi su.
So we must know who is God choosing.
Dole mu san ko waye Allah yake zaɓa.
We must walk along with God
Dole mu yi aiki tare da Allah
to ensure that the mind of God is actualized.
domin tabbatawa cewa da Allah nufin Allah ya tabbata.
So here, God told Samuel here, "Don't look at their height, nor their faces.
A nan Allah ya gaya Sama'ila, ya ce kada ku duba wato yanayinsu ko kuma fuskokinsu.
This particular one that I am seeing, I have not chosen him."
Waɗannan da nake gani na musamman, ban fa zaɓe shi ba.
Amen.
Amin.
Why?
Saboda me?
Because the one that will do it will be the one that God has chosen.
Wato domin wanda zai yi shine wanda Allah ya zaɓa.
Amen.
Amin.
In your local government,
A cikin local government ɗinka,
they are preparing for election,
ana shirya zaɓe.
And there are several flyers.
Akwai kuma wato poster da yawa.
Hey, Mr. Peter.
Ana cewa Mr. Peter, Madam Peter.
Hey, Madam Margaret.
Ana cewa Madam Margaret.
And they are saying this one with seven agenda.
Ana cewa waɗannan tare da abubuwan aiki guda bakwai.
This one is saying, if you put me in office, every household will have a helicopter.
Wasu suna cewa idan kuka sani a ofis, kowanne gida zai samu jirgin sama.
I remember 1983, I think,
Na tuna ga wancan lokaci.
During, I think it was Shagari then.
A lokacin nan kamar Shagari ne a lokaci.
Where Where we were at that time,
A inda muke a wancan lokacin.
And the campaign team came.
Wato masu siyasa suna zuwa.
And there was a particular one that I will never forget.
Akwai ɗaya da ba zan manta ba.
I was in the north then.
A lokacin nan ina arewacin Najeriya.
And those ones said, if you put us in office,
Wasu wannan suka ce, idan kun sa mu a cikin ofishi,
we will ensure that tap is brought to your houses.
Wato za mu tabbata cewa famfo ya yi wadace ku.
And from those tap each day, when you all open it, it will bring nono and fura for you to drink.
Cewa idan kuka buɗe wannan famfo zai kawo muku fura da nono.
You know what fura da nono is?
Kun san abin da fura da nono yake?
Is one of these northern food, particularly the Fulanis. That is the milk from cow.
Wato wannan abinci ne daga Fulani, wato madara daga jikin saniya.
Now the campaigners then were saying, we will put tap in your house that will be bringing milk.
‘Yan siyasa suna cewa za a kafa famfon da zai kawo madara da fura.
And you know that because of that, they had a lot of followers.
Sabida haka ko kun sani, Sun samu mabiya da yawa.
Only to end up after they got to office, even the tap that was bringing water initially was cut off.
Suka kai ofishi kuma famfon ma da yake ma kawo ruwa ma an zo an cire shi.
Everything.
Duk
We must ensure we know the mind of God.
Dole mun san zuciyan Allah.
Everything.
A kowane abu.
In everything.
A kowane abu.
Don't say, hey, this one, it is the politician. That's their problem. I am not concerned. You are concerned.
Kada ka ce dukan wannan abun na 'yan siyasa ne, kai ba ruwanka, a'a, dole akwai ruwanka.
Whatever they put there will govern you.
Duk abin da suka sa a gun wato shine zai mulke ka.
That is why you must ask God.
Don haka dole ka tambayi Allah.
Before you go to cast your lot,
Kafin ka je ka yi zaɓenka.
What did God tell you?
Me Allah ya ce ka je ka yi?
I am not talking about all this noise here and there. God said this, God said that. At the end of the day, it is different thing we will see. Be sure of what God is saying to you.
Ni ba wai ina son je wannan wani annabi ya ce Allah ya ce wannan ba, a'a, ka tabbata da abin da Allah ya ce ka yi.
As believers, children of God, God will never give us wrong message.
A matsayin masu bi, ‘ya'yan Allah, Allah ba zai taɓa ba mu saƙon da
We must know the mind of God
Dole mu san zuciyan Allah.
And we must do it.
Dole kuma mu aikata haka.
So if you are looking at 1 Samuel 16,
Idan muna duba Sama'ila ta ɗaya
it will shock you to be seeing a lot of, "I have not chosen this.
Za mu ga abin zai baka mamaki da za ka ga cewa ban zaɓi wannan ba.
I have not chosen this.
Ban zaɓi wannan ba.
I have not chosen this."
Ban zaɓi wannan ba.
That is God talking now.
Wannan Allah ne ke magana fa kenan. A
How is it possible for man to know whom God has chosen?
Ta yaya mutum zai san ga wani Allah ya zaɓa?
Such a man must be connected to God.
Wannan mutum Dole ya haɗu tare da Allah.
Amen. If he's not connected, there will be problem.
Amen. Idan bai sadu da Allah ba akwai matsala.
If he's not connected, you will make the wrong choice.
Idan ba ka tare da Allah za ka yi zaɓi mara kyau.
Your wrong choice may destroy nations.
Wato zaɓinka mara kyau zai iya hallaka ƙasa.
Your wrong choice may destroy destinies.
A zaɓinka mara kyau zai iya lalata rayuwa.
Your error can ruin some lives and some generations.
Wato kuskurenka zai iya lalata zamani mai zuwa.
May we not destroy
Kada ya zama mun lalatar ƙasashe, mulki Da kuma rayuka.
nations, kingdoms, and destinies. So, David knew his call.
A haka, Wato Dauda ya san kiransa.
David embraced his call.
Dauda ya karɓi kiransa.
David ran with his call.
Dauda ya yi tafiya da aikinsa.
David fulfilled his purpose.
Dauda ya cika nufinsa.
And that is what God wants us to do.
Nufin Allah. Abin da Allah yake so mu yi kenan.
That is what God wants us to know.
Abin da Allah yake so mu sani.
That is what God
Abin da Allah yake so
wants us also to exercise.
Yake kuma shawarce mu mu yi.
As you are listening to us tonight,
Ku da kuke jin mu a yau,
God is having a purpose for your life.
Allah yana da wani dalili a rayuwanka.
You may even be called to be a primary school teacher.
Za ka iya kira, an kira ka ka zama wato ɗalibin 'yan firamare ko malamin firamare.
Purposely because Maybe because there's a particular child in a school that God is going to send you.
Ba ya yi wa ko wani yaron da Allah yake so ya tura maka.
And God is planning that child to be a great leader of a nation.
Allah kuma yana so ya shirya wannan ɗalibi ya zama wato babban shugaba a ƙasa.
And God, in His own wisdom, has ordained it that you are going to be the one that will lay the foundation of knowledge in the life of that child.
Allah kuma cikin ikonsa ya yi ya shirya cewa kai ne za ka kafa ainihin foundation wannan yaro.
And that the purpose of that boy's existence can only be fulfilled if he got that foundation from you.
Cewa kuma shirin Allah ya sa wato foundation ɗinsa shine dole sai kai ne za ka kafa shi, Allah ya shirya wannan.
But you now, they said,
Amma yanzu kai kuma ka ce,
"We have seen your application.
Cewa mun ga application ɗinka.
You are requesting that you be given secondary school to teach.
An ce ana so ka a baka secondary school ka koyi.
For now, we don't have space for that.
Yanzu ba mu da lokaci a guri domin wannan.
But because we don't just want you to go like that,
Amma saboda ba ma so ka tafi haka,
we want you to go and start working in social primary school, pending when we will have the opportunity to place you in secondary level."
muna so yanzu ka koyarwa a primary school kafin lokacin da za mu saka ka a secondary school. Matsayin secondary school.
Then you say, "Me?"
Sai ka ce ni?
God forbid bad.
Allah ya kiyaye abu mara kyau.
Primary school
Wato makarantar primary Tare da certificate ɗina.
with my certificate. Did you remember to go back to God and say, "Father, this is what I requested for and this is what I've been given to me"?
Ka kuwa tuna komawa ga Ubangiji cewa ga abin da Allah ya bani amma kuma ka ƙi shi.
If believers will learn to return back to God in every circumstance,
Idan da masu bi za su koma ga komawa zuwa ga ji ga Allah a kowane yanayi.
If we as disciples of Christ will learn to always go back to our master and say, "Master, this is it."
Idan mu masu bi za mu iya koma ga Ubangiji mu ce ya shugaba ga wannan.
Just like the disciples in the boat, in the ship,
Kaman almajirai a cikin jirgin ruwan nan, a lokacin da suke tafiya, suka ce wato Yesu Yana bacci a kan filo a cikin ruwa.
as they were going, they said Jesus was he was lying, in fact, on a pillow. When the storm arose,
Da iska ta tashi,
they went back to Jesus.
Suka koma ga Yesu.
"Master, the tempest is raging.
Ce ya shugaba wato iska tana tashi.
The billows is tossing high."
Wato jirgin yana tashi sama.
Jesus got up, he rebuked the storm and the wind, and there was calm.
Yesu ya tashi, ya tsawaci iska da kuma tsawa ya ce ku
Believers,
ya masu bi,
we must learn to go back to Jesus.
Dole mu koyi koma ga Ubangiji Yesu.
Everything that come our way, take it back to him in prayers.
Duk abubuwan da suka zo hanyoyin mu ko ɗaka mu koma da shi zuwa ga addu'a.
Let him tell you his own mind.
Bari ya gaya muku wato ra'ayinsa.
Go the way he leads you, no matter how it look.
Ku tafi yadda yake bishe ku. Akwai ko da yaya abun yake,
You will understand the purpose of God for your life
za ku gane dalilin Allah a cikin rayuwarku, za kuma ku cika shi a cikin sunan Yesu.
and you will surely fulfill it in the mighty name of Jesus. So we have looked at David today
Yau mun duba Dauda yau, wato a matsayin wani mutum
as another man that understood the purpose of God for his life.
wanda ya gane wato nufin shirye-shiryen Allah a cikin rayuwarsa.
He stood on it.
Ya tsaya akan haka, ya yi tafiya a cikinsa,
He walked in it. He ensured he lived for it.
Ya tabbata kuma ya tsaya ciki.
Let us live for the purpose of God,
Mu tsaya domin dalilin Allah Zai zama mana da kyau.
and it shall be well with us. And I want to end tonight by singing a song.
Zan kare a daren nan Ta wajen rera wata waƙa.
I'll live for Jesus day after day.
Zan rayu domin Yesu Rana ɗaya bayan ɗaya.
I'll live for Jesus.
Zan zauna cikin Yesu.
Though come what may, the Holy Spirit, I will obey.
Ko wani abu zai zo. Ruhu mai tsarki, zan yi biyayya.
I'll live for Jesus day after day.
Zan yi tafiya tare da Yesu rana ɗaya bayan ɗaya.
May we live for Jesus and Jesus alone.
Mu zama mun zauna tare da Yesu. Yesu kuma shi kaɗai.
By the special grace of God, this same time next week, we are coming back on this same channel
Ta wajen alherin Allah, a daidai wannan lokaci sati mai zuwa, za mu sake dawowa a wannan kafa mu ci gaba Almajirin Kristi.
to continue the disciples of Christ. Before then, ensure you are rooted in the word.
Kafin nan, ku tabbata kun kafa a cikin maganar.
You are rooted in prayers.
Kun kafa cikin addu'a, kun kafa cikin bangaskiya.
You are rooted in faith. God bless you and keep you.
Allah ya albarkace ku ya kuma kiyaye ku.
Have a beautiful night rest and good night.
Ku samu dare mai kyau. Sai da safe.